Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
An bayyana abin da ya haddasa mutuwar sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta biyu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarai. A ranar 29 ga watan Satumba 2022 aka bayyana takardar shaidar mutuwar sarauniyar Ingila mafi daɗewa a tarihin masarautar ta Ingila. Takardar ta bayyana cewa sarauniyar ta rasa rayuwarta ne sanadiyar tsufa, ta mutu tana da shekara 96 a duniya. Sarauniyar, wacce ta shafe shekaru 70 a karagar mulki, ta mutu ne a ranar 8 ga watan Satumba 2022 a fadar Balmoral. Musabbabin abin da ya haddasa mutuwar basarakiyar Birtaniya, Sarauniya Queen Elizabeth ta biyu, ya bayyana a bayanan da ke ƙunshe a takardar shaidar mutuwarta, ya nuna cewa tsufa ne ya yi ajalin sarauniyar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sarauniyar Queen Elizabeth ta biyu ta mutu ne tana da shekara 96 a duniya a fadar Balmoral, yayin da iyalan gidan sarautar ke kewaye da ita a farkon watan nan. Takardar shaidar ta National Record of Scotland ta fitar ranar Alhamis 29 ga watan Satumba 2022, marigayiya sarauniyar ta mutu ne da ƙarfe 3 na yamma ranar 8 ga watan Satumba 2023 a fadar Balmoral, Ballastre. Musabbabin abin da ya haddasa mutuwar sarauniyar shine tsufa, kamar yadda aka rubuto ɓaro-ɓaro a takardar kuma masarautar Ingila ta rattaba hannu a kai. Labarin mutuwar sarauniyar ya fito ne a wata sanarwa da masarautar Ingila ta fitar a madadin iyalan Elizabeth ta biyu. Sarauniyar ta mutu ne cikin kwanciyar hankali a fadar Balmoral da yammacin nan. Sarki da sarauniya za su zauna a Balmoral da yammaci, kuma gobe za su koma London. Mutuwar ta kawo ƙarshen shekaru 70 da ta yi a karagar mulki. Basarakiyar mafi daɗewa a tarihin masarautar Ingila ta karɓi mulki ne bayan mutuwar mahaifinta Sarki George na huɗu a ranar 6 ga watan Fabrairu 1952. An haifi marigayiya Elizabeth a ranar 21 ga watan Afrilu 1926, lokacin mulkin kakanta Sarki George. Queen Elizabeth ta biyu ta zama sarauniya mafi daɗewa a karagar mulki. An yi shagalin murnar cikar shekarar Elizabeth ta biyu a shekara 70 a kan sarauta ranar 6 ga watan Fabrairu. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci a wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci. A huta lafiya.